Yanzu gabana faɗuwa yake, ba ma kamar da na ga wannan matar na min wani irin kallo. Kasancewar ban san kowa a garin ba, kurum haka na kama yawo ina zagaye gari ina zub da kuɗin nan ta cikin hijab. Wani wajen in yarda bandir, wani gun kuma in yarda 1,000. Haka na ci gaba da zub da kuɗin har kusan bayan gari, inda na ga ba mutane sai jefi-jefi suke giftawa. Da dai na ga na yarda kuɗaɗen da yawa, kawai sai na samu waje ɗan lungu a baya wani rumbun hatsi na zauna kawai na zuba ido ina kallon ikon Allah. A raina na ce, Allah ya kawo mai tsautsayi. Na jima a wajen amma ban ga ko gifcin ko mutum ɗaya ba. Kasancewar garin ƙauye ne ga rana da ake kwaɗawa. Hakan ya sa kowa na gida a inuwa. Tun ina jin daɗin abun a ganina in mutum ya zo ya ɗauka ko kaza ya koma ba zai min wahalar ɗauka ba. Har kuma na fara jin haushi ina tunanin ko dai tashi zan yi in nufi wani yanki na garin. Wani sabon tunani ne ya faɗo min wanda ya saka ni cikin farin ciki. Ab, wai ni yanzu ni ke shirin zama miloniya. Nan take na fara tunanin abubuwan da zan yi. Zan canja wa iyayena gida, na musu danƙareren gida, na sa a rushe gidanmu a maida shi bene. Tunowa na yi a duk faɗin garin Kazaure ba bene mai hawa uku. Na ce to ni in na tashi hawa huɗu zan yi. In saya wa mijina mota danƙareriya, in kuma buɗe mai ƙaton shago wanda babu mai irinsa ko a cikin Kano, balle ma nan Kazaure. Maƙwabciyarmu ce ta faɗo min a rai domin duk da muna mutunci da ita tana nuna min bambanci, wato mijinta ya fi nawa hali. ‘Yar dariya na yi irin ta farin ciki na ci gaba da tunanin irin abubuwan da ta yi min a baya, domin ranar da ta tashi rashin mutuncinta ƙanzo take kankarowa na tuwo ta miƙo min ta katanga. Nan take maganar da take min in ta miƙo min ta faɗo min a kwanya. Nusaiba, ga ƙanzon nan ki sa mai ko gishiri ne ki kwaɗa, na san cewa jiya ba ku yi abinci ba. Ɓata rai na yi duk da ba yanzu take faɗar maganar ba, amma na ji kamar yanzu take. A raina na ce wannan wulaƙancin da take min yasin sai na rama, domin a yanzu da dola ta samu sosai. Surutun wasu 'yan mata su biyu ne suka taho riƙe da hannun juna. Kallo ɗaya za ka musu ka gane cewa cikakkun 'yan ƙauye ne, duk da kasancewarsu ba wasu baƙaƙe ba. Sanye suke da riga da zani atamfa, kowanne awarware ne a ƙafafunsu, takalmin silifas, ɗayar kuma takalmin ma ya tsinke, sai kaba aka saka aka ɗaure. Da ganin yaran nan farin ciki ya rufe ni, ganin kuma hanyar nan suka biyo kuma ba kowa a hagun da dama. Kamar haɗin baki na ga yaran sun ruga da gudu a tare lokacin da suka hangi kuɗin. Kowacce dubu ta nufa a kusan tare suka kai hannu domin ɗauka. Ɓat suka ɓace, ɗaya ta zama kaza ɗaya kuma fiyo wata. Da ganin haka na taso cike da farin ciki, na waiwaiga ban ga ko wulgin mutum ba. Hakan ya sa na je da sauri na ɗauki fiyo watan na jefa a jaka. Kazar ma bata bani wani wahala ba, na kama ta na riƙe a hannu cikin hijab. Sai da na waiga na ga ba mai kallo na tukun da sauri na ɗau hanyar gida. Tafiya nake cikin sauri da ka ganni ka ga marar gaskiya. Lura da ni in na ci gaba da tafiya a haka za a iya gano ni. Za a iya gano ni ne ta sa na ɗan nutsu na ringa tafiya da sauri amma cikin kwanciyar hankali. Haka na ringa ratsawa Ina wuce mutane a inuwoyi suna hutawa. Duk inda na wuce sai na ga kallo na ake, amma ban wani damuwa ba. Na ci gaba da tafiya, da na zo saitin napep ɗin nan sai da na kalle ta a zuciyata na ce, to ita fa wannan napep ɗin ko ya za a yi da ita, ko gwamnati ta ɗauke ta ko kuma ɓarayi su ɗauka. Oho dai, ni dai na ɗauke mai ita na yi kuɗi da shi. Tafiya nake muna kiliya da mutane jefi-jefi. Ban sama napep ba sai da na kusan zuwa titi tukun na sama. Ina hawa na ce ya kai ni Magama. Har bakin ƙofar gidan 'yan mafiyan nan ya kai ni. Ina fitowa kuwa na bashi 1,000. 500 kaɗai na karɓa na ce ya riƙe canjin. Sai da na duba na ga ba mai kallo na tukun na ɓare alewar na saka a baki. A tsakiyar falon na bayyana. Wannan karan ba kowa a falon sai ogan. Yana gani na fuskar shi ta faɗaɗa da murmushi ganin kaza a hannuna. Ni ma murmushin na taya shi. Kafin na je gaban shi na buɗe handbag ɗin na fito doyar nan haɗe da fiyo wata guda sai kaza. Dariya ya yi kafin ya ce, lallai za a je da ke Nusaiba. Kin yi ƙoƙari matuƙa domin a yanzu yara nawa wasu da ƙyar ma suke kawo mutum ɗaya. Sai gashi ke tashin farko kin kawo har uku. Murmushi kawai na yi haɗe da cewa ai zan koma in kawo sauran ma domin na zub da kuɗaɗe da yawa a wajen. Ya dariya yayi kafin ya ce, to ai kuɗin nan amfaninsu ya ƙare yanzu, ko kin je wajen ba za ki ga komai ba domin su haka suke, daga wanda ya yarda su ya ɗan yi nisa ɓacewa suke yi. Shiru na yi ina nazarin maganar shi. Tashi yayi ya ɗauko kayayyakin da na kawo ya nufi ɗaki da su. Ɗan jimawa kaɗan ya fito da wata leda gari ya yi zafi. Yana zuwa ya miƙo min ya ce, ga kuɗin ki nan miliyan 3 cif cif, ki ƙara himma za ki zama mai arziki nan da ɗan lokaci kaɗan. Karɓa na yi na buɗe kuɗi na karɓa na yi na buɗe kuɗi ne 'yan dubu dubu sababbi ƙal. Daɗi ya cika ni na kalli duk yawan kuɗin nan wai nawa ne. Jakata na buɗe na zuba su a ciki. Ogan ya ce na je gida gobe za su neme ni. Muka yi sallama da shi. Lokacin kuwa waccan alewar ma ban isa na shanye ta ba. Ba tare da na buɗe wata na sa a baki ba, ƙullum na ganni a waje. Ba tare da shakkun komai ba na tsaida ɗan napep na ce ya kai ni bakin titi. A saitin shagon wani mai sayar da su shinkafa na ce ya tsaya in fito. Na shiga ba tare da ɓata lokaci ba na sayo buhun shinkafa da jakar mai da katon ɗin taliya da makaroni. Yaran shago ne suka jido kayan suka kai min napep. Bayan na biya kuɗi na zo na shiga napep. A hanya na ƙara tsayawa na saya mana kayan miya har da nama. Sannan muka ƙarasa gidan ba kowa, hakan ya sa na ba wa mai napep ɗin umarni ya taimaka ya shigo min da kayan. Bayan ya shigo min da su, 1,000 na bashi na ce ya kawo 500. Da duk zan bar mai sai kuma na yi tunanin da duk zan bar mai sai kuma na yi tunanin zargi. Hijab ɗina na cire na shiga ɗaki na fara nazarin inda zan ɓoye kuɗin nan. Can kuma sai na tuno ba inda ya kamata na ringa tarawa sai ƙarƙashin katifa domin mai gidana baya ɗaga katifar. Nan take na ɗaga na juya kuɗin bandir ɗaya na rage na ɓoye a fili. Fitowa ta na yi na fara ƙoƙarin yi mana abinci. Bayan na gyara kayan miyan na samu yaro a waje ya kai min markaɗe. Na zo na haɗa girki shinkafa da miya da nama wanda rabonmu ma da mu ci irin shi tun amarci. Bayan na kammala komai Na yi wanka, na share gidan, na kimtsa komai. Lokacin da magariba ta yi, tunda na ji an fara kiran sallah mai gidana bai shigo ba, na san cewa sallah ya tsaya yi. Alwala na yi, na je kabbarar sallah. Fayau na ji an wanke ni da mari ba tare da na ga mai marin nawa ba. Dafe kunne na na yi ina waige-waige. Ke, ki sani cewa ƙungiya ta haramta yin sallah, saboda haka daga yau kar ki kuskura ki sake ƙoƙarin yin sallah. In kuwa kika yi, to ki kuka da kanki. Nan take jikina ya fara kyarma. Cikin kuka nake cewa, haba, a ce mutum musulmi ba zai yi sallah ba? Wallahi ni sai na yi. Neman kuɗi ai ba hauka ba ne. Sake matsawa na yi, na daidaita a kan sallayar tawa. Na ɗaga hannu da niyyar yin kabbara kenan na ji an hangiza ni baya da ƙarfi. Na yi tagal-tagal zan faɗi kenan na tokare da bango. Lokacin mai gidana ya yi sallama ya shigo ɗakin.